A cikin wani saƙo da aka wallafa da yammacin yau, shugaban ƙasar Isra'ila ya zargi hukumomi a ƙasar Turkiyya a biyo bayan hukuncin da ƙasar ta yanke na ayyana katse dukkan wata alaƙa tsakaninta da Isra'ila, inda ya ayyana cewa zuwa yanzu ƙasar Turkiyya ta fi ƙasar Iran zama ƙasa mai matuƙar hatsari a game da Isra'ila. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ayyana hukuncin ne a matsayin wani martani ga ƙasar ta Isra'ila biyo bayan ci gaba da gabatar da hare-hare a cikin yankunan ƙasar Falasɗinawa, yayin da take ci gaba da aiwatar da kisan ƙare dangi a sassan yankin. Wanda ya ce hukuncin da ya ɗauka ya goyi bayan ra'ayoyin dubin dubatar 'yan ƙasar tasa ta Turkiyya a biyo bayan abin da suka aina da ƙin jinin abin da ƙasar Isra'ila ke aiwatarwa a yankunan Falasɗinawa. Masana sun ayyana ƙudurin na ƙasar Turkiyya a matsayin wani abin tasgaro wanda zai kawo ƙasar Isra'ila koma baya sakamakon mugun dogon zagayen da jiragenta za su dinga yi maimakon bin sauƙaƙƙiyar hanya, sakamakon ayyana rufe sararin samaniyar ƙasar wanda ƙasar ta Turkiyya ta ayyana ga dukkanin jiragen ƙasar ta Isra'ila. A cikin ƙasashen da suka ci gaba, rufe sararin samaniyar ƙasa yana ayyana cewa ba amince jirgi mallakin ƙasar da aka rufe sararin samaniya ya ƙetara ta cikin ƙasar ba, wanda kuma ƙetarawarsa zai iya kawo hatsarin harbo shi nan take. Kasancewa dukkanin ƙasashen da suka ci gaba suna amfani da wata na'ura wata ke iya gano jirgi a lokacin da ya shigo nahiyar sararin samaniyar ƙasar, sannan kuma ya ayyana dukkan bayanan jirgin na mallakin wace ƙasa ne, inda idan ba amince da shiga cikin da ketawar jirgin sararin samaniyar ƙasar ba, za a iya amfani da makami gurin harbo jirgin zuwa ƙasa nan take. Biyo bayan wannan abu da ƙasar Turkiyya ta ayyana fa, ana ci gaba da samun takun saƙa tsakanin ƙasashen guda biyu, yayin da ƙasar Isra'ila ta zargi ƙasar ta Turkiyya a matsayin kasancewa wata babban maƙiyarta a halin yanzu. Duk da kasancewar a shekarun baya masana sun ayyana cewa a dukkan wata shekarar duniya ana samun siyayya a tsakanin ƙasashen da ta kai dala tiriliyan 9 a tsakanin ƙasashen a kowace shekara, yayin da zuwa yanzu aka samu babban koma baya wani zai ayyana da samun wani gagarumin sauyi na faɗuwa tsakanin ƙasashen akan abubuwan da suka shafi kasuwanci da ci gaban ƙasa. Biyo bayan taron masu ruwa da tsaki da ya gudana yau a fadar mulki ta ƙasar Iran, babban chief of staff na ƙasar wato Ali Larijani, wanda shugaban ƙasar juyin juya halin ƙasar ta Iran Ayatollah Khamenei ya naɗa a baya-bayan nan, ya ayyana babban mai adawa da shi wato babban abokin hamayyarsa a ƙasar a matsayin mataimakinsa, inda masana ke hasashen naɗin da aka yi wa Ali Larijani yana ƙara kyautata alaƙa tsakanin ƙasar Iran da mahukuntanta da kuma wanda suke adawa da gwamnati, biyo bayan naɗin da ya ayyana na wani babban ɗan adawa wanda yake adawa da shi a baya. A cikin gidan ƙasar Isra'ila, wani daga cikin jam'iyyun hamayya ya ayyana yunƙurin tsayawa takarar da shugaban ƙasa Benjamin Netanyahu zai yi a kakar zaɓe mai zuwa, inda ya ayyana zaɓen shugaban ƙasar a karo na biyu tamkar wargaza ci gaban ƙasar Isra'ila ne ko kuma tamkar kawo ɗorewar ci gaban ƙasar Isra'ila ne, ta inda ya ayyana shugaban a matsayin wanda ya kasance wani babban mai baƙin jini a cikin duniya, wanda ya janyo abubuwan da ake sukar Yahudawa tare da shi. A taƙaice dai wanda yake janyo abin da yake sanya aka ƙi jinin Yahudawa a duniya sakamakon salon mulkinsa na kama karya. A cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter wato X, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana yankin Chicago a matsayin wani babban guri wanda ya kasance ya fi kowane guri zama abin hatsari a cikin ƙasar Amerika, inda ya ayyana a cikin satin kawai da muka yi bankwana da shi akalla mutum 54 aka samu rahoton an harbe a cikin yankunan na Chicago, yayin da zuwa yanzu aka tabbatar da mutuwar mutum 4 a cikin adadin mutanen, inda ya ayyana yin duk mai yiwuwa gurin ganin ya samar da tsaro ta kowane fanni a cikin birnin na Chicago, yayin da yanayin tsaro ke ƙara ƙamari a cikin yankunan, a cikin burin da ya ɗauka na ƙara zamar da ƙasa Amerika wata babbar ƙasa a nahiyar duniya a biyo bayan samun nasarar komawarsa fadar White House a karo na biyu.